Zamantakewa da ma'aurata tabbas haka ne.
Suna?
Shiri mai gyara zama da makwabci duka cikin tsarin haka ne. Shiri mai gyara zama da ɗan uwanka duka yana a ciki da abokan kasuwanci shi ma cikin shirin
Allah mance sunan ko? Eh, ita dai ban mance ba gaskiya. Injiniya Rukayya Shu'aibu ko?
Karatun aka ƙara maka wani
Okay.
Mu kasance tare da su ba mu samu abin da muka taɓa.
To madalla, ɗan mutan Sumaila, an gaishe ka a cikin shirin Da Naka Karatun Ake Ƙara Ma Wani. Mai saurare, da fatan auna lafiya, kuma za a ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya, musamman a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin Da Naka Karatun, wanda 'yan iya magana suke cewa ake ƙara ma wani. Kamar kullum dai muna ƙara shaida masu saurare, shiri ne wanda aka ƙirƙira domin tattaunawa akan al'amuran da suka shafi zamantakewa da tarbiyya. Zamantakewa a gida, a wurin aure ne, a ma'aikata, a wurin kasuwanci da ma matara kama da wannan. Haka zalika tarbiyya da ta shafi yara, iyaye da ma dukkanin abin da ya jiɓanci tarbiyya muna tattauna shi a cikin wannan shiri, da kuma al'amuran da ke faruwa a ɓangaren tarbiyya da ɓangaren zamantakewa, wato abin da ake ciki. Eh, sunan wani shiri. Eh, abin da ake yayi. To makon da ya gabata mun tattauna akan wata rana da Turawa, ko in ce Yahudawa, suka keɓe domin masoya, wanda mu kuma muka dibi ɓangaren lahaninta ko illolinta, inda muka samu baƙuncin Comrade Yusuf Mascom da kuma Injiniya Rukayya Shu'aibu suka shigo suka ba da tasu gudunmawa. A yau kuma za mu dibi wani ɓangare. Kamar yadda kuka sani, muna turawa a shafinmu na sada zumunta mai suna Shirin Da Naka Karatun Ake Ƙara Ma Wani Pride FM Radio a Facebook. Idan ka rubuta wannan Shirin Da Naka Karatun Ake Ƙara Ma Wani Pride FM Radio, kai liking, to za ka dinga ganin abin da za mu tattauna 'yan awanni ko in ce awoyi kafin mu fara gudanar da shirin. A yau saƙon da muka tura shine matsalolin aure tsakanin ma'aurata. Shine za mu tattauna a yau a cikin wannan shiri na Da Naka Karatun. Kuma har ila yau dai Injiniya Rukayya Shu'aibu ce tare da Comrade Yusuf Mascom muka sake gayyatuwa domin mu tattauna wannan zance ko maudu'i da su, wato matsalolin aure da ma'aurata, ko in ce wasu matsalolin, domin idan za mu yi shekara ɗaya to ba za mu gama tattauna matsalolin aure ba a nan, amma gwargwadon abin da ya sawwaƙa, wanda muke fatar da ni da kai da ke da ku mu haɗu mu kashe mahaukacin kare, ma'ana dai mu tattauna 'yan matsalolin da suka fi faruwa waɗanda muke ganin za mu iya ba da shawara, mu ja kunne, mu ja hankali, domin wala Allah a rabauta, a tashi a gudu tare a tsira tare. Injiniya Yusuf, muna ƙara yi maka barka da shigowa da kai da wa Kwamara Yusuf Maskon da Injiniya Rukayya. Akwai ɗan uwa abokin aiki da muke tare da shi, Usman Muhammad Zaria, wanda tare ne muka saba gabatar da shirin, kuma a yau ma muna tare. Ɗan uwa, barka da shigowa.
Barkan ka dai, Malam Aminu Garba Gusau.
Na'am, to kamar dai yadda aka ji hakan take. Eh, shi ma sunan wani shiri kenan. Za mu tattauna ne akan matsalolin aure tsakanin ma'aurata. Zan fara da kai Comrade Yusuf Mascom, sai ka muna shimfiɗa akan wato shi wannan maudu'i na matsalolin aure tsakanin ma'aurata. Me za ka ce akan wannan?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni, sunana Comrade Yusuf Mascom daga ƙungiyar Rescue Future Generation. Kamar kuka sani, wancan satin mun tattauna ne akan side effect na Valentine. Yau kuma za mu tattauna ne akan matsalolin aure ko ga ma'aurata. To, ni dai abin da zan faɗa nan shine zan ce zan fara from the beginning dai, daga farko kenan.
Na'am, wato ka fara daga farko.
Yawwa, abin da ke kawo matsalar. Yawwa, zan iya cewa kusan in ce rashin fahimtar juna.
Na'am.
Akwai rashin fahimtar juna, musamman sai ka ga mutum na neman mace, sai ka ga cewa ko soyayya ma, irin wannan soyayyar da za a yi na fahimtar juna ba za a yi ba. Sai ka ga wani za a ce an bashi mace kyauta ko sadaka zan ce, sai ya je ya aure ta haka.
Malam Yusuf, ban katse hanzarinka ba, an taɓa aure ba a fahimci juna ba?
Eh, ana haka nan.
Na'am.
Ana haka.
Bisa ga tilastawa ko bisa ga me?
Yanzu misali, dan ni yanzu haka ina da aboki.
Wanda kiran shi ɗaya an kai ga waya an ka ce mishi zo, an bashi matar da zai
Yawwa, to kaga ba a ƙulla soyayya ba tun farko.
Babu soyayya.
Wato in na fahimce ka dai, a gina aure ba tare da soyayya ba.
Ba tare da soyayya ba.
Wala Allah namijin ko macen zai yadda ko za ta yadda saboda biyayya ga magabata.
Yawwa, to kaga ta wannan soyayyar ne mutum zai fahimci cewa yarinya tana da tsafta, tana da tarbiyya, za ta yi ma biyayya in ka aure ta da sauransu. Amma in an ka ce a baka ita haka nan kawai, kaga duk waɗannan duk baka san da su ba. To kaga shi yasa na yi magana na ce akwai fahimta. Sannan kuma abu na biyu shine kuma mutum ya ɗaukar ma'aurata su ɗaukar ma kansu abun da ba za su iya ɗaurewa da shi ba.
Gaskiya ne.
Misali, ka je neman aure, sai ka zo ka dinga abubuwa irin na ƙarya haka, wanda ka san in ka aure ta ba za ka iya ci gaba da mata wannan abubuwan ba. Kuma ka san mace da take yau, in kana mata abu, abin da ke tsammanin cewa abun nan, abun da an kai waje da an shiga ciki da shi za a ci gaba da yi.
Wato ka a nan ɓangaren mata kenan.
A nan ɓangaren mata kenan. A nan ɓangaren mata.
To a ɓangaren maza fa?
To.
Kada maza, kada injiniya Rukayya da sauran mata su ce ka ɗauki ɓangare.
Eh to, ai mu kanmu
Tunda aure ana yi ne tsakanin mace da namiji.
Eh, haka ne.
Kuma waɗannan matsalolin da ka zayyana za a iya samun su a ɓangaren namiji, za a iya samun su a ɓangaren mace.
Yawwa, to
Akwai kuma waɗanda ma ɓangaren mata kawai ake samu, Wasu kuma ɓangaren maza.
kawai ake samu. Eh, wasu ɓangaren maza.
Na'am.
Eh, to ai kaga wanga abin da nake magana cewa mutum ya ɗaukan maka kai abin da ba zai iya ɗaurewa ba. ai ɓangaren maza ne misali.
Eh, mace ko namiji.
Tunda kai ka nuna mata cewa zaka iya, kuma da kuma ka zo kuma ka kasa ci gaba da abubuwan.
Wala Allah.
Dan ita ta ce misali ai abin da ake waje shi za a ci gaba, ai ba ban ga laihinta ba.
Ba ta yi laifi ba.
Saboda kai ka nuna mata. Su ma nasu suna da nasu matsala. Eh, ita injiniya da kanta za ta faɗi matsalolin ai.
To, kuma ba mamaki a samu macen ta nuna tana so na yi ta mashi abubuwa na jan hankali, ta yi amfani da kuɗinta ko wani abu. Ƙila in ya aure ta sai ta fasa. Kaga shi ma ɓangaren mace an samu irin Na'am.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To muna godiya a Comrade Yusuf Mascom. Injiniya Rukaya, kin ji abin da ɗan uwa ya ce. A naki ɓangare me kika fahimta ko me zaki ɗora muna akan matsalolin ma'aurata? Matsalolin aure a tsakanin ma'aurata. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Kamar da mai gabatarwa ya gabatar, sunana Injiniya Rukayya Shu'aibu daga ƙungiya mai suna Rescue Future Generation Initiative. Gaskiya Comrade Yusuf Mascom, kusan in ce wato ka faɗi abubuwan ma gaba ɗaya, amma still kamar yadda dai ka faɗa, mazan maybe during the lokacin soyayya zaka ga mace maybe ta iya tana kula da kai, ga tana kula da tsafta da kuma abubuwan da idanunka za su gani, ƙamshin da zaka shaƙa ko kuma wani wari ko or something like that. In ma zaka zo ma hira a gidansu, za a shirya maka abinci, in ma bata iya ba sai ta je ta yi hayar ƙawarta ta zo ta maka da sauransu, don dai kawai a samu abu mai kyau. Kuma ƙarshen ta kuma bayan an zo an yi auren kuma, to a samu matsala. Ba wani aiki sai dafa garo, ga sa maka garo garo a kula ko kuma
A to dafa garo garo ai shi ya kawo, in ya kawo wanda ba garo garo ba ai za a dafa.
Ai kuma ai in ma ya kawo garo ai tana iya taimakawa ta ɗan sa wasu ɗan canji, ta sai karas, tumatir Yawwa, in akwai abun.
In akwai abun ko?
Yau ita ma ta ɗan ƙara ta sarrafa abinci yanda dai zai kamata. Shi ma in ya gani ko even the colours ɗin ma da zai gani zai faranta mai rai tun kafin ma ya fara cin abincin. So kuma kamar yadda muka sani, maybe after all these matsalolin da, sorry, bayan an gama, bayan an yi auren kamar yadda muka sani, to aka zo maybe ba ta da tsafta, duk abubuwan nan da take na kwaskwarima.
Can da ta yi mai dodon bango.
Yawwa, tana kwaskwarima da sauransu. Yanzu kuma an shigo cikin gida, to yanzu a zo a ga reality, a ga da abun da ta zo da
Ya kamata a ce abun da za ta yi yanzu da aka auro ta ya fi wanda ma ta yi kafin aure.
Ya kamata ma ya Yawwa, saboda hana kishiya shigowa, ka san mu akwai
Ah, to.
Mu ka akwai kishi. Ta gyara ɗaki maybe da kuma ta kula da abincin shi yanda dai to his taste, abincin da ya zama dai to his taste.
Abun da ya fi so.
Yawwa, wanda ya fi so, girka mai da
Ta fahimci me Yawwa, yana da kyau dai mace ta fahimci abin da mijinta yake so ta yi mashi.
Yawwa, abin da mijinta yake so. Da kuma iya gyaran jiki da sauransu. Amma idan aka zo maybe kin mai kwaskwarima initially, yanzu kin shigo kuma kin kasa yi, za a samu matsala. Ta rigima, one rigima from one rigima dai to another. Samu matsaloli dai kamar haka.
To masha Allah, za mu sake dawowa gare ku, amma kafin nan ɗan uwa abokin aiki, ya kamata kai ma ka ce wani abu.
To, mai sauraro, assalamu alaikum a karo na biyu. Na ji bayanai daga manya-manyan masu fashin baƙi. A Malam Aminu, wato abin da ke faruwa ko kuma abin da ke kawo matsaloli da suka dabaibaye lamarin aure. Abu biyu ne ko zuwa uku. Na ɗaya, kwaɗayi.
To, gawa?
Ga
Ma'auratan duka?
Ga ma'auratan, specifically ma akan mace.
To.
Na biyu, akwai ƙarya. Shi ma gabaki ɗaya, amma a'a, ga namijin kuma.
Ga macen ko ga namijin?
Wanda na uku kuma haƙuri.
Wato rashin haƙuri.
Rashin haƙuri. Wato abin da yasa na ce maka ƙarya duka da ƙarya da kwaɗayi. Ita mace a kullum a bata ne. Shi kuma namiji a kullum ya za a yi ya shawo kan macen da yake tunanin tafi ƙarfin shi.
Don haka sai ya haɗa da ƙarya.
Sai ya haɗa ko ta ina. Dan me? Ya ga ya capturing mind ɗinta, ya ɗauko ya jawo ra'ayinta.
Ya jawo ra'ayinta domin dai ta yarda shi aure ta.
Wanda daga baya kila zan da dan na ji da ita da shi, na yi tunanin za ta defending mata, to sai na ji kamar ita ma ta bugi mata. Wanda ita a tunaninta a duk lokacin da ko ni ne yanzu kana bani ₦10 gobe, kullum muka haɗu kana bani 10, jibi ina tunanin muka haɗu zaka bani 10.
Gaskiya ne.
Sai ya zama na cewa baka kasa bani 10. Tun ina gaishe ka dan ka bani 10 nan, ka koma baka bani 10, ka koma kana bani 5, sai zan ga a to gaishe ka ma da nike kenan kana har ya saka dawo 5, to bar ma in daina.
Gaskiya ne.
To wani lokaci irin waɗannan matsalolin suna aukuwa ne daidai da irin tarbiyyar da ka fara ba ma budurwa lokacin da kake neman aurenta. Idan ya zamana cewa yau ka saba kullum in ka zo ka bata kuɗi ne, to fa tana son fa in ta shiga gidan nan ta tarar da kuɗin nan, ko bata tarar da kuɗin ba, ta tarar da makamancin kuɗin nan.
Gaskiya ne.
Amma daga lokacin da aka wayi gari kana bata, kana bata, yau sai aka waye gari sai akwai ma wani kalma da maza ke cewa wai mun ci nan da yaƙi saura can.
Kamar ya?
Eh, yawwa, tunda sun ɗauko na waje sun kawo ta gida, yanzu za su tafi second Round.
round.
Second round ɗin shine sai za su ɗauko wata. To wannan duka matsaloli ne waɗanda inda a ce an sa tsoron Allah da kuma haƙuri, za a cimma gacin abin da ake nema. Amma daga lokacin da aka waye gari aka ce babu haƙurin nan, saboda kuma abin da ke kawo rashin haƙurin shine kamar yadda na koma mu koma baya kan maganan ƙarya. Eh, kamun ƙarya na gane, amma ne shiru saboda zan samu abu ko kuma na ina samun abin da nake samu. Ranan da kai min ƙaryan na gane ko ban samu abin da nake so ba, ka san ba za a zauna lafiya ba.
Gaskiya ne.
Kuma ina son mu gane cewa mata rauni gare su. Kamar mutum ne ke jan mota, sai yana ikirarin ni ina jan mota, kai kana jan mota, na hau titi, ka hau titi. Kana tunanin cewa a'a, wannan hanyar naka ne, baka sani ba kila ni ban iya motar nan ba, in na bankaɗo cikin titi kuma fa kaga an samu matsala. To su mata ƴan tarairaya ne.
Gaskiya ne.
Duk yadda mace take, ka ɗauke ta a matsayin jaririya.
Wato in suka kauce sai a dawo da su.
Sai ka jawo da su. Sai a dawo da su. Shi yasa ya ake nuna maka cewa hankalinka ba ɗaya yake da na mace ba. A zamantakewan aure kuma har wa yau akwai matsala wurin iyaye.
To.
Su kuma iyaye, a'a, yarinya ta kawo saurayi da sun fito, akwai ma wani kalma da suke yi, ku je ku duba, wai makaho ne ko ku gurgu ne.
Gaskiya ne.
Eh, akwai wani kalma da ake Yawa, ba su Idan ka zo, iya kuɗinka iya shagalinka.
Wato ba su bincike. In dai kana da kuɗi shikenan.
In ka ba da ka sha, in baka bayar ba to a aje ka a baya. Wanda ya zo yake da shi da yafi naka, in ya zo sai ya ɗauka ya kama gaban shi. Wanda kuma idan aka wayi gari aka ce yarinyar nan dan akwai ƴan matan da zaka zo duk abin da kake da shi su zuciyarsu suke bi. Akwai wanda zai zo bai da ko sisi kuma za su yi soyayya da shi kuma a zauna lafiya kuma a yi auren ma. Amma daga lokacin da iyaye suka faɗo suka nuna cewa a'a, tun da bai da shi ba za a yi da shi ba, za a ɗauko wani. To kar ina son iyaye su fahimci wannan, ba wai suna abin da ya dace ba ne, suna ƙoƙarin inviting problem ne, suna ƙirƙiro rigima ne.
Suna jawo matsala kenan. To Allah ya raba mu da matsala.
Eh, a cikin tafiya. Amin, amin.
To Muna godiya Usman da baƙin namu, mun ji ta bakin su.
Malam Aminu.
Yanzu abin da muke tunani, wala Allah mu buɗe layi ga masu sauraron mu, mu kuma karanto saƙonnin da muke da su a shafin mu na sada zumunta na Facebook mai suna Shirin Da Naka Karatun Ake Ƙara Ma Wani. Sai dai kuma kar a ce ko shekaran jiya haka ta yi, yau ma haka ta yi. Sannu da zuwa. Yawwa. Yar uwar gaba, yar uwar ɗayan ta zo. Wato Malama Hadiza ko? Eh, Khadija Balarabe tana ɗaya daga cikin waɗannan baƙin namu da za su tofa albarkacin bakinsu a cikin wannan shirin.
Ina fatar dai kina biye da mu inda muke tattaunawa a yau matsalolin aure a tsakanin ma'aurata. Ɗan uwa Kwamara Yusuf Mascom ya ba da tashi gudunmawa, kazalika Injiniya Rukayya ita ma ba a barta a baya ba. Naki gudunmawar muke fatar mu ji, me kika fahimta akan matsalolin da ake samu tsakanin ma'aurata a gurguje?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah, wannan maudu'i yana da matuƙar muhimmanci, duk da ka ce a gurguje, amma fa zan iya tunasar da kai cewa wannan ba maudu'i ba ne da ake yin shi a gurguje.
Eh, ni kuma zan iya tunatar da ke muna lokaci yana da matuƙar muhimmanci gare mu.
Na san lokaci kuke amfani da shi, duk da haka. So maganar matsalolin da yake faruwa tsakanin ma'aurata, gaskiya ba abu ba ne wanda ana iya a ce lokaci ɗaya za a iya maganin shi, ko kuma abu ne wanda wai duk da dai ya zama ruwan dare, tunda in an haɗu kamar a ce mata 10 suna faɗan matsalolin mazajensu, zaka ji kamar guda takwas suna da matsala iri ɗaya.
Iri ɗaya.
In maza 10 suka haɗu, matansu su ma haka. So abin da na fahimta akan matsalolin da ke faruwa wannan zamanin, a gaskiya babban matsala ita ce rashin sanin menene auren kamun yin shi. Sannan babban ƙalubale a yau shine akan raini mace akan cewa zaki tafi ɗakin miji, ko wani hali kike yi zaka ji an ce zaki je ɗakin miji, ya kamata a ce kin gyara halinki, zaki zauna da wasu surukai, zaki zauna da mai gidanki, ki koyi girki, tsafta, iya magana. Da kaji ana kwaɓan ma ana nuna mana cewa zaki tafi ɗakin miji, zaki zauna da wani. Amma namiji ba a bashi wannan tarbiyyar ta zaka tafi aure kuma zaka yi gidanka, kuma dole akwai nauyin da zai hau kanka.
Ya aka yi kika san haka, malama?
Dalili na shine lokacin da ake ɓata wurin ba ma mata tarbiyya, ba a ba maza irin wannan tarbiyya. Sakamakon zaka gani a gida uwa tana ƙoƙari, amma in namiji ya balaga yana komawa ɗakin ƙofar gida, ko kuma ana hana shi kusanta uwar shi, wasu ya tafi makaranta ma,
Ko kuma ya riga ya kwankwaɗi tarbiyyar. Ya riga ya kwankwaɗi tarbiyyar shi, ya sha.
ana tunanin ta ishe shi. Sakamakon iyayenmu na da za su yi faɗa da juna cikin ɗaki ba tare da kowa ya sani ba. To yaran nan ba su san menene ƙalubalen aure ba, matsalolin aure, ya ya kamata ka ɗauki haƙuri da matarka, me ya kamata ka yi in matsala kaza ta taso. Abin da kawai ake ta'allaka a kai shine in an yi maganan aure kawai sex da shirin fatin da za a yi ranar biki. Ana mantawa da shirya mijin zuwa gidan mata, kuma shirya mata zuwa gidan miji. Shi yasa
Tunda an ce aure abu ne wanda ake yi har abada sai mutuwa.
Yawwa, kuma in shi ne yake gaba, an bashi wannan tarbiyyar da zai zama ya jagoranci haƙoƙin da ke kan shi. Ko da uba ne, in baya sauke haƙƙin 'ya'yan shi ba, za ka ga ana irin samun matsala sakamakon me? Baya sauke haƙƙin da Allah ya ɗora mishi.
Ba za su mai biyayya kamar yadda ya kamata ba.
Duk da yanzu maza ba sa iya 100%, amma less a samu 60% a kan 100 ko saboda yanayin rayuwa. Mace kuma in tana da shi, tana da hali, sai ta tallafa. To yanzu majority mazan yanzu gaba ɗaya yawancinsu masu mutuwar zuciya ake samu, ɗai ɗai ne zaka samu suna irin wannan ƙoƙarin. Akwai program da na yi a Babbar Mace Counseling Service a Kaduna akan ya wani shiri ya kamata a yi kamun aure bayan an sa rana. Su za a kai musu mace ta wata 3 tana zuwa tana ɗaukan darasin yanda matsala kaza tana iya faruwa da ke kan mijinki, ga yanda zaki matsala, ka gane irin haka. Sannan namiji ma yana zuwa ɗaukan wannan darussa. Amma zamanin nan a gaskiya ana samun matsala, maganin mata shi mata ake fuskantar basu, maza ma maganin maza, kamar an maida irin aure battlefield, wanda sun kasa fahimtar cewa auren nan fa ibada ne, akwai aljanu, akwai maza wanda ba su samu auren ki ba, ko mata da ba su samu auren ka ba, akwai bakin jama'a. Sannan kuma Allah an ce ibada ne, dole Allah sai ya jarabce ka. To waɗannan abubuwan, mutane, aljanu, shaiɗanu, jarabtar Ubangiji, su suke kama aure. In ba a samu ibada da kyakkyawar tarbiyya, hangen nesa da kuma sanin ma duba da matsaloli yanda ya kamata kai sorting ɗinsu, wallahi aure ba zai zaunu ba.
Wato in na fahimce ki dai, sai an yi nazari.
Sai an yi nazari, An yi karatu.
An yi karatu. An ba da ilimi akan menene auren.
Sannan iyaye su riƙa kuma bibiyar ko da bayan an yi.
Yaya zaman auren. Iyaye su ko da bayan an yi auren ne. To Allah shi ba da ikon yin haka, da fatar ma'aurata da maga'isa ga ma'auratan za su ji kuma a kiyaye abubuwan da ya kamata a yi tun kafin auren da kuma bayan auren.
Wannan yana taimakawa.
Za mu buɗe layi ga masaurare 07087106828 da 07047000021 su ne lambobin da za a kira a ba da gudunmawa a cikin shirin Da Naka Karatun Ake Ƙara Ma Wani, maudu'i a matsalolin aure a tsakanin ma'aurata.
Ahmad, wato Zainab Ahmad ta ce masha Allah, ina muku fatan alkhairi a shafinmu na sada zumunta kenan. Sai Haruna Abubakar ya ce gaskiya wannan maudu'i ne mai muhimmanci sosai, saboda wasu suna aure ne amma ba su san meye suke yi ba. Saboda haka akwai buƙatar a wayarwa mutane da kai sosai, musamman a addinance da kuma al'adance. To muna godiya. Bari mu ɗau wannan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke magana? Mu'azu Kabiru Cigominka, me gudunmuwarka?
To gudunmuwa ta an riga an gama sauran zariya mai baki sun sabon da kamata su bari. Abin da mu fara.
Na'am.
Ya kamata dai su mata su riƙe irin su su iya da abinci na farko, saboda namiji bai son ya auro mace ta zo bata abinci, nan ana sa matsala.
Na'am.
Haka tana matuƙar muhimmanci ga 'yan uwa mata. Haka kulawa, namiji na buƙatar kulawa ta musamman. Haka kuma ba son gaba ɗaya mai hankuri. Ya ta kuma mata su koyi magana, saboda wallahi akwai wanda in ta taɓa magana miliyan da ba ta gyaran ta.
Na'am. Na'am.
Sannan su kasu mazajen a riƙa musu bita, a riƙa musu karatun tara su, a ware wasu wani department a makarantun boko na islamiyya. A karanta da menene hakika na aure, dan wasu a kan da ba su san menene auren ba.
Gaskiya ne.
Da fata a tashi lafiya, muna godiya.
To muna godiya Kabiru Ma'azu ya ɗora bisa ga maganar da Malama Khadija ta yi. Ma wato Mai Jiddadi Muhammad ta ce masha Allah, ina muku fatan alkhairi, fatan masu aure za su ba da tasu gudunmawa a cikin shirin. Sai kuma Munir Muhammad Maidabo ya ce assalamu alaikum warahmatullah, gaskiya muna amfana da wannan shiri sosai. Muna fatar Allah ya saka muku da alkhairi, ma'aurata kuma su ji tsoron Allah. Mu'azu Kabiru yanzu ya bugo kuma ashe ya turo sako, ya ce muna kira zuwa ga ma'aurata, wato makarantun boko da na islamiyya, da su saka darasi mai koyar da zaman aure tsantsa, saboda sau da yawa wasu ma'aurata da yawan su wato ba su ma san meye haƙiƙanin aure ba. Mu'awiya Hassan Sarkin Noma ya ce muna muku fatan alkhairi, Allah ya sa a tashi lafiya. Sai Muktar Sa'id ya ce gaskiya wannan abu ne mai darasi da karantarwa, Allah ya sa mu dace, daga Muktar asibitin Shagari. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Aminu, barka da yini.
Barka ka dai, da wa muke magana?
Kuna magana da Mikael Ibrahim Tazami.
Mika'ilu Ibrahim Tazame, me za ka ce a wannan maudu'i mai suna matsalolin aure tsakanin ma'aurata?
A gaskiya kan maudu'i ne mai kyau kuma yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Na'am.
A matsalolin da ke nan a hakikanin gaskiya mafi yawanci ni sai in ga kamar a matsalolin sun ɗan fi yawa, sai dai mu yi haƙuri ga irin ƙabilunmu ko in ce Hausawanmu. Gaskiya mafi yawanci sai dai mata su yi haƙuri don na san suna ji na. Mafi yawanci za a ga rashin biyayya aure dangance da mu Hausawa ne.
Na'am, wato mata ba su biyayya aure.
Gaskiya sai a hankali dai ɓangaren nan ne, sai a hankali.
A a taka fahimta. Eh, to kuma idan aka dawo ɓangaren mazajen, su kuma suna cika haƙƙoƙan aure?
Eh to kuma gaskiya ko su mazan suna da nasu matsaloli.
Na'am.
Dan wasu kuma matsalolin ma daga mazan suke tashi gaskiya, sai su matan su kuma sai su koya, kuma da su zaran matan suka yi sai kuma a ce sun yi laifi gaskiya.
To Tazame, menene kiran ka gare su gaba ɗaya, mazan da matan, akan aure?
To ina kiran su gaba ɗaya da su ji tsoron Allah, duk abin da za ka yi ka tsaya ka yi tsakaninka da Allah.
Masha Allah.
Idan ka yi insha Allahu za ka samu kyakkyawan ƙarshe, kuma za ka samu ma hanyoyi na alkhairi za su shigo ka in Allah ya yarda.
To muna godiya Tazame. Comrade Sharhabilu Sani ya ce assalamu alaikum, wannan maudu'i abin dubawa ne, duba da yadda aure ke yawan mutuwa a cikin wannan al'umma tamu. Duk wato duka ɓangarorin suna da laifi a wajen haifar da waɗannan matsaloli, kuma daga iyayen miji da na amarya da kuma su ma'auratan, wanda yanzu kaɗan ne cikin 'ya'ya ke yarda da zaɓin iyayensu. Su ma iyayen kaɗan ne ke bayar da 'ya'yansu ga waɗanda suka dace da zaman mazajensu, wato mazajen 'ya'yansu. Mafi yawanci abin duniya suke dubawa. Don haka wannan matsala tana buƙatar gwamnati ta shigo ciki, ta kafa hukuma kacokam ta kula da matsalolin ma'aurata, duk da akwai Hisba, amma a ƙara wasu Ko kuma a ƙara mata ƙarfi da cikakken, wato da cikakken yanda za su sami cikakkiyar dama, kuma a ƙarƙashin hukumar a samar da dokar hana saki har sai da sa hannun wannan hukuma. Na gode. Saƙo daga Sharhabilu Sani. To wannan fa a bayani nashi yana da matuƙar muhimmanci da ma duk wanda aka yi. Bari mu ɗauki wannan kira. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Da wa muke magana?
Baban Sara ne daga Yandoto.
Baban Sara, Alhaji Bello Ibrahim Yandoto.
Gaskiya ne da ba gaskiya na jin maulidi, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Ba abin da zan ce dai Allah ya ta lafiya, Allah ya saka da alheri.
To muna godiya, Baban Sara. 07087106828 da 07047000021 su ne lambobin da za a kira a sami kai tsaye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kallabi Tsakanin Rawana, da wa muke magana?
Kuna magana da Zainab daga Birnin.
Waye?
Zainab daga Birnin.
Zainab daga Birnin Ruwa, me za ki ce a wannan maudu'in?
Gaskiya ni abin da zan ce a cikin
To, kuma gaskiya ita ce mutum na ƙarshe da muke ɗaukar kiranta. Daga ƙarshe, Injiniya Rukayya, cikin sakan 10, me za ki ƙara tofa albarkacin bakinki a wannan maudu'i?
To, masha Allah, gaskiya muna godiya sosai, amma to ni dai ɓangaren mata dai nake emphasizing still. Ina kira ga mata, matan aure, uwar gida ko kishiya, don Allah a ƙara kula da gida, a ƙara kula da ɓangaren girki, ɓangaren tsafta da kuma tarbiyya, iya magana da kuma kula da gida.
Iya magana zuwa ga miji.
Zuwa ga miji.
Girki mai daɗi, mai kyau, mai tsafta.
Kala daban-daban ana juya mishi.
Na'am. To masha Allah, wanda in aka yi haka zai yana ɗaya daga cikin abin da zai kawar da matsalolin aure.
In Allah ya yarda. In Allah ya yarda.
Comrade Yusuf Mascom.
Masha Allah. Ni dai na tsaya na tattara duk bayanan ku. Na gano cewa dai abu dai guda dai ne muhimmanci. Fahimtar juna.
Fahimtar juna.
A tsaya a fahimci juna.
A kuma sa tsoron Allah.
Yawwa.
Na'am.
To shi yasa kaga akwai wani abu da ɗan shigo mu kwanakin baya, ko in ce ibtila'i za a ci ko menene. Wanga kalma aka amfani na bestie bestie. Abokin mace kenan. To shi yasa za ka ga shi wannan bestie din.
Shin ma amma mai aure ko mara aure?
Misali, ai bestie din. Ai tun kafin auren shi na nan ai.
Eh, shi yana nan.
Shi na nan.
Kuma idan aka yi auren zai ci gaba da kasancewa bestie.
Ba abin da bai a komi na yiwuwa. Yana komi na iya faruwa.
Subhanallah.
To irin wannan shi saboda fahimtar juna ko hira zai zuwa a mai kuɗin mashin ɗin zuwa da na komawa.
To Allah ya kyauta. Ok, kai dan wannan dan wahala ne.
Yawwa.
Shi yake bayarwa a ba bestie.
Yawwa.
To Allah ya raba mu da bestie. A Khadija Balarabe.
To ni dai a jawo hankalin da zan ƙara yi akan wannan maudu'in shine a ƙara jajircewa wajen ba ma maza tarbiyya, sakamakon a gaskiya namiji shi ke da haƙƙin ko matar shi ta zo an ce kada ka kusance ta har sai ka binciki addini.
Allah gaskiya ne.
To in ya zama na namiji ba shi da waɗannan abubuwan, gida dole ya lalace. Amma in aka jajirce, saboda na san duk group ɗin da muka je ana mace koyar da girki, koyar da tsafta, koyar da kwalliya, waye, mata suna ƙoƙari gaskiya. Amma akwai ƙarin ƙara ƙoƙari akan abin da ya shafi maza. Shine babban ƙalubalen da muke fuskanta, saboda duk cases ɗin aure in ka fahimta akwai irin rashin fahimtar da ya ce so da ana samun maza kamar iyayenmu na da suna fahimtar yadda auren yake, za a samu sauƙin matsaloli.
To Yellow Fever yana nuna ma lokaci yayi, muna godiya kuma muna fatar ɗan abun da muka lura a gare ku da ma wanda masu saurare suka bugo suka bayar da wanda aka turo a cikin shafinmu na Facebook zai wadatar, domin aka ce kaɗan mai albarka ya fi mai yawa mara albarka. Muna fatar ɗan abun da aka samu ya amfanar da mu wajen wato ci gaba da riƙe martaba da kuma kawar da matsalolin aure a tsakanin ma'aurata. Aminu Garba Gusau ke muku fata alheri tare da abokin aiki Muna kuma godiya ga bakin namu da suka shigo, wato Malama Khadija Balarabe, Injiniya Rukayya Shu'aibu da Comrade Yusuf Mascom.
Muhammad Usman Zaria.
In Allah ya so wani lokaci idan muka ga halin gayyato ku, muna fata za mu gayyato ku kuma ku karɓa goron gayyata.
Insha Allah.
Masha Allah. A madadin wanda ya sada ni da ku, Mujtaba Salisu Sumaila, muna muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.